Wato wallahi duk wanda aka sace uwar Rara bai fito ya nuna farin cikin shi ba, wallahi ya tabbata cewa shi ba ɗan ƙasa na gari bane.
Jama'a, wannan saƙo ne zuwa ga Aisha Humaira da
Aisha Humaira ta jawo kanta masifa kan sace uwar Rarara, 'yan TikTok sun mata sambaɗe baɗan alatsi ne. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine har yanzu ana kan rikicin sace uwar Rarara da aka yi, inda masu sharhi suke ta sharhi, ake ta abubuwa. To sai dai na wani ɓangare na Aisha Humaira ya ɗau sabon salo, inda har yanzu ake ta mata tofin alatsi ne, ko kuma mu ce sambaɗe baɗan alatsi ne, kan wani furucin da ta yi, inda ta ƙalubalanci ko kuma mu ce ta yi wa masu murnan sace uwar Rarara raddi kan murnan da suke yi na an sace uwar Rarara, wanda hakan bai dace ba. Lalle Aisha Humaira dai ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan na hannun damar Rarara, wanda ta fito ta yi bidiyo ta nuna alhini kan sace babar Rarara da aka yi a garin Kahutu. To sai dai kuma a halin yanzu 'yan TikTok sun mata sambaɗe baɗan alatsi ne kan wannan furuci da ta yi musu, wanda wannan fayafayen bidiyo za mu ɗauko muku mu kawo muku su, sai ku gane wa idon ku yadda rikicin ya ɓarke. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wato wallahi duk wanda aka sace uwar Rara bai fito ya nuna farin cikin shi ba, wallahi ya tabbata cewa shi ba ɗan ƙasa na gari bane. Saboda duk ɗan ƙasa na gari wanda idan zai kwanta sai ya national anthem, ba za a sace wannan tsohon mutum ya fito yana wance ce kuce ba. Saboda don durin uwar ku, sanda ake sace iyayen mutane a jihar Zamfara, sai da ta kai ta kawo cewa za a kira ka kana baba a ce ka kawo yarinya ka ana so a izina da ita. Wani zubin su ce ka tsaya ka ɗauki ta, wani zubin kuma su ce ka je in an gama za a kira ka zo ka ɗauki ta. Don kutumar uban baban ku, lokacin duk ba ku yi magana ba, a wannan lokacin ya fito ya ce muna godiya. Sai don durin uwar ku sai yin saboda an sace uwar shi, saboda an sace ƴar gol. Duk iyayen da aka sace a baya saboda ba su iyaye ba ne. Kai, durin uwar ku so uku. Saboda ku tsinannu ne ku, sai kun nuna mana ku haihuwar rana ne. To na rantse da Allah, wando mai roba ne daidai da kugun kowane tsinanne. Kai, akan wannan issue duk wanda ya ce kule in ba sai na ce cas ba, Allah ya kona ni dan mai cin durin uwarku. Halin da mutane suka shiga, halin da mutane suka shiga a Zamfara, an zo an tashi ƙauye guda ɗaya, an hana su noma, an hana su kiwo, an kai Allahumma ajini fi musibar dan. Amma dan mai cin durin uwarku sai yanzu saboda an sace mama Rarara, ke kuma tsinin ya ke aka turo ki bayani ko ke ce ga falalliya, ke ce mara kunya, wai har za ki fito kina cewa wani menene, wai abin da 'yan arewa ba su gane ba, sun ma waƙa mummunar fahimta, arewa na godiya, wai mukamai ya fito abin nan. Mukaman sun ci durin uwarsu, sun ci durin uwarsu, da su da aka ba mukaman arewa duka sun ci durin uwarsu. Ba ma buƙata an ba su mukaman arewa, me ya canza mana? Tsinannu, tsinannu, 'ya'yan asara, matsiyata, shegiya, tsinanniya. Ba za ki je ki aure ba, yan bora uba, sai ki ta bin shi daga wancan hotel din zuwa wannan hotel din, kwararo kwararo, duk inda za ki je kin zama bita zai yan bora uba. Ki aka turo ki zo ki abin nan. To dan durin uwarki mu sake jin bakin ki, wallahi sai mun ci kutuman ubanki. Wando mai roba ne da ugun kowane tsinanne da tsinanniya. Duk uban da ya fasa zagin mu, Allah ya tsine mai albarka. Tsinanniya, kutumar uba. Da san da ake sace ƴaƴan mutane duk ba ku yi magana ba, ƴan kutumar uba, tsinanniya, shegiya, baki je kin yi aure ba, gashi na hannun ki ya kai cibiya, matsiyaciya.
Jama'a, wannan saƙo ne zuwa ga Aisha Humaira da kuma mutanen da suke kewaye da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Dan Allah ina son wannan saƙo ya je gare su, saboda yanayin da ake ciki na sace mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da wasu mutane suka yi. Na ga yanayi mara kyau sosai a social media da yake ta ake ta maganganu akan mahaifiyarsa, da kuma yanayin da aka zo aka kama ta, aka zo aka kai ta, aka kidnapping ɗinta, kuma yanayin yadda mutane suke maganganu akan wannan abu. Ina so in ba wa Dauda Kahutu Rarara wata shawara. Dan Allah, dan girman manzon Allah, ya taƙaita yawan surutai ga wannan gwamnatin ta Tinubu. Ya jira ya gani, ya jira ya ga lokacin da har wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari, sai ya fito ya yi wannan surutai. Yawan surutai da yake yi ganin cewa arewa ta samu sauƙi, arewa ta samu sauƙi, irin wasu masifu ma in suka tunkaro sai su faɗa maka, kai baka sani ba irin yawan surutan da kake. Dauda Kahutu Rarara, ban so ka ci gaba da irin maganganun da kake na cewa Buhari ya yi dama-dama da ƙasa ba. Idan Buhari ya yi dama-dama ƙasa, bai kamata a ji maganganun daga bakinka ba. A bari mu 'yan adawa wanda ba ma tare da tsarin APC mu fito mu yi magana akan Buhari ya yi dama-dama da ƙasa. Amma kai da ka ci gajiya, ba a son mutum wanda suka yi maka rana, suka yi maka inuwa, a ce kuma su za ka ringa aibata kana zagi.
Idan wata fada kake nema a gwamnatin Tinubu, wallahi bisa dukkan alamu ba za ka samu fadar da ka samu a lokacin Buhari ba. Amma me ya kamata ka yi? Bai kamata a ce Muhammadu Buhari ka saka masa da irin waɗannan baƙaƙen kalamai ba. Irin waɗannan baƙaƙen kalamai da kake sukan gwamnatin Muhammadu Buhari, mu masu hankali ne. Lokacin da aka yi gwamnatin Muhammadu Buhari har shekara 8 baka fito ka kalubalance ta ba. Idan da ka san cewa yana dama-dama da ƙasa, ya kamata a lokacin da yake gwamnati ya kamata kai fito ka yi magana a kansa, ka nuna cewa wannan gwamnati baka gamsuwa da ita duk da kana samu. Amma sai da ka fita aka gama ka samu. Saboda girman Allah, masu hankali ne mu. Ka fito ka dinga cewa ya dama dan me ka samu fada a wannan gwamnatin. Muna fada hankali. Dan ka samu fada a wannan gwamnatin ne kake cewa yayi dama dama da ƙasa, ba wai dan ƙashin kanka ba, dan kuma abin da yake faruwa a ɓangaren ka kake wannan magana. Lokacin da Muhammadu Buhari yake gwamnati kana samu kuma kana yi, kana iya ƙoƙarin maka taimaka wasu, amma kuma sai kuma ya zama cewa ba abin da zaka saka masa. Ni fa ban ce ba Buhari ya gyara ƙasa ba, a'a, ba abin da zaka saka masa sai irin wannan yawan maganganun da kake yi a kansa. Ya yawa, ka matsa masa, sai wani yayi dama dama da ƙasa kake yi. Mun san yayi dama da ƙasa, amma ba daga wurin ka muke so mu ji Buhari yayi dama dama da ƙasa ba. Saboda da girman Allah, ko da yaushe in ka shiga media kullum kai ta surutu. To ni shawarar nake so in baki tare da kai nake so su baka shine, dan girman Allah, dan manzon Allah, idan Allah ya sa mahaifiyarka ta fito, idan Allah ya sa ta fito, to dan Allah, dan girman Allah, ka iya bakinka, ka yawaita, ka daina yawaita yin maganganu akan wannan gwamnatin ta Tinubu, zai yi ƙoƙari ko zai yi kaza, ko mun bari mu gani mana, mu ga me zai yi, me yi, wani ƙoƙari yake ƙoƙarin yi din. Amma ba kai ta fita kai kadai ne mutum a arewa, kai kadai ne da zaka ringa kare shi, dole ne sai ka kare shi dan me? Wannan ba daidai ba ne. Yanzu duk irin wannan magana yara suna murna an kama, duk mun maganganun ka ne ya ja da kai shiru ba. Duk yan Tinubun ba suna yi ba. Duk waɗanda aka ba su manyan mukamai ma magana suke akan cewa an gyara ƙasa ko kuma arewa na godiya. Saboda girman Allah, akwai waɗanda na san sun samu damammaki a gwamnatin Tinubu, amma ba su fito suna irin yawancin maganganun da kake yi ba. Dan Allah, dan girman manzon Allah, idan Allah ya sa aka sa Allah ya sa mahaifiyarka ta kubuto daga mu, abin da muka fi so kenan, ta kubuto daga hannun yan bindiga. Amma ka iya bakinka, ka daina yawaita daman mutane da cewa wai gwamnatin Tinubu tana ƙoƙari akan security, wanda mun sani cewa ba haka ba ne. In tana yin ƙoƙari, amma ba ta ƙoƙari a wurin ganin cewa an daƙile su gaba ɗaya. Nan gwamna yake complain, gwamnan Zamfara yayi complain, gwamnan Katsina yayi complain. Habba, me yasa kake haka? Dole sai ka nuna cewa kai dole sai media an yi yarin, dole sai an ji ka. Ka ringa haƙuri. Abin da kake samu ka samu, ko ka yi magana ko ba ka yi magana ba, Tinubu ya san ka yi shi. Why not? Dole sai ka fito ka nuna cewa kai irin ku ka san ma me ake a gwamnatin. Mutane wawaye ne yan arewa, ban san ƙoƙarin da Tinubu yake yi akan security ba. Me waye tambaye ka? Mu ba ma so mu ji, muna so mu ga zahiri, mu ji an ce yau ba su Bello Turji, yau a ce a Katsina lafiya lau ake zaune, ba a sace-sace, mutane ba su yi hijira da Katsina ba. Haka muke so mu ji. Amma ka yawan fitowa kai ta magana, kai ta magana, ta magana, ba shine ba. Muna fatan wannan saƙon zai je gare shi. Assalamu alaikum.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. To bayan waɗannan fayafayen bidiyoyi, akwai wasu jibgi a ajiye wanda su ma za mu kawo muku a yanzu. Lalle Aisha Humaira ta kira ruwa a TikTok, domin 'yan TikTok dama an san su da ɗiban albarka. Ko me kai kana abun kirki ma ya ka ƙare, balle kuma kayi abun tsiya, wato a gurinsu shine ka taɓo su ka ce abun da suke yi ba daidai ba ne. Lalle 'yan TikTok sun sako Aisha Humaira a gaba, inda suke ta mata ɗiban albarka, wannan ya zaga, wannan ya zaga, abubuwan dai babu daɗin ji. Lalle Aisha Humaira dai ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan TikTok Wanda ake ji da su, musamman ma a ɓangaren jam'iyyar APC. To sai dai kuma a halin yanzu 'yan TikTok sun sako ta a gaba, inda abubuwan dai suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan sauran fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idon ku yadda 'yan TikTok suka hau kan Aisha Humaira. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
To ƙarya yake, ba a sace uwarsa ba, aiki ne. Babarsa tana Kahuta, ƙauyen Kahuta tana zaune. Mun gane social media da ta daina yi da shi kawai ya fito ci an sace uwarsa, ƙarya yake yi.
Dan gutsun uwarsa.
Ƙarya yake.
Ya ƙara kafa hoton babar Rara. To ni wallahi ban ma kafe ba, amma ni ko ni gajeren wando ɗin ne na bidiyo 40. Dan gutsun uwar babanka an kafe an yi rau, uwa ta fi uwa ne. Sauran iyayen da aka sace su dan mai cin uwar babanku, uban wa ta fitowa ya zo.
To ƙauye nawa ma aka tayar?
Wanda ya fito yayi.
Ƙauye nawa aka tayar?
Wallahi sai mun yi rawa.
Kuma ƙarya ne, aiki ne.
Jawuna kawai. To
Challenge za ka sa da babarku?
Ai muku ni wallahi wallahi challenge ne.
Challenge za ka sa da babarku don a dinga bibiyar ka ana baka kuɗi.
Wai challenge challenge ma ka yi da tsohuwarka, kai ka ji tsoron Allah ka
Kai. Ƙarya yake, ba a sace ta ba, tana Kahutu ƙauyensu.
An sace ta BBC.
Ƙarya yake.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun da cewa Aisha Humaira ta jawo wa kanta masifa kan sace uwar Rarara, 'yan TikTok sun mata sambaɗe baɗan alatsi ne a halin yanzu, inda suka yi mata ɗiban albarka. Lalle Aisha Humaira sai dai mu ce Allah ƙara haƙuri, domin kuwa abubuwan da suka faru babu daɗin ji. Su kuma 'yan TikTok Allah ya shirye su, domin abin da suke yi kwata-kwata baya dacewa. Ta ya za ka zo ka sa mutum a gaba kai ta masa ɗiban albarka don kawai ya ce abin da ka aikata ba daidai ba ne? To wannan hali na 'yan TikTok sai su, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Ita kuma babar uwar Rarara, wato 'yar Kahutu, Allah ya bayyana ta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.